Kokowa sana'a ce, kokowa wasa ce kuma sana'a. Don ku sana'a dai na ɗauke ta kuma wasa ce. To buri na yi lahiya in ƙare lahiya, sannan kuma d'être champion kuma dai in samu sabo. Ai ya zo na kun san kama c'était un derby ni da Aibo, déjà ni da Aibo, ni da shi kowa san wani kuma kowa na kada wani. Allah ya ba shi rabo sama na babu ja, abin da Allah ya ba iya hana shi. Wannan ba komi ba ne, wannan wasa ne, wasa kuma in dai ka yi lahiya, yi fatan ka ƙare lahiya. C'est tout, wannan ba komi ba ne. A Aibo amini na na kowa ya sani kuma amintakan mu tana nan har gobe. Wannan zance, wannan zargi ne, ba gaskiya ba ne, en tout cas wannan ban bashi kayi ba, Allah dai ya bashi. Kamar dokokin da aka sa ciki ban gani wani kamar ba su da wani muni kuwa, c'est bon, dokokin su yi.
Kamar kana ga za su maido?
A wannan gyara kama abu ne wanda ya samo asali tun daga aka fara kokowa, don wannan har yau har gobe ba a ma kamar abu na a hana shi ba a ɗauko shi ba. Indai ana so a hana gyara, to sai an ɗauki mataki. Yalla a ce ya yi gyara, a ce ya ɗan kokowa ya gyara mu ɗan kokowa da mai ran da mataccen duk a ce a kore. La lokacin ne sun ka ɗauko decision na hana gyara, amma in ba haka nan ba, ba su hana gyara. Wanga abun duk bai sa a bar gyara. Don mu da kanmu, ni dai ban san shi cikin kokowa, ban san gyara. Don in an san duk yadda aka yi bisa zancen gyare-gyare wannan a yi. Kirana ga masoya, masoya na su yi hankuri. Dama duk wanda ya zo, ya zo nema, kuma abin da Allah ya yi ba wanda zai iya canza shi. En tout cas sun sa rai, mutane sun sa rai, mais lokaci bai yi ba. Don kuma mutane su yi hankuri, kuma masu cewa na ba Aibo kayi wannan su janye wata magana, Allah ne ya bashi. Don ku shi ma gashi yau kuma Allah ya kawo ƙarshen shi ma an kada shi. Don ku mutane wannan abun kamar mutane su iya ɗauka, su iya tawakkali kuwa, su iya tawakkali ga duk abin da ya zo. Wani ta magana, wani cece kuce, ayi kaza, ayi kaza, ko kana son mutum an kada shi. Mutumin da kaka so yana son shi, yana son ya yi abun nan. Duk wanda ya zo ya shiga hilin ga, ya yadda tuwayi, ya shiga cikin kaya na gargajiya, bai zo wasa. Mutum mana mutum ya ɗebe tuwayi ya sa kaya na gargajiya ya shiga cikin hili, haka ga ya yi ma wani abu. Ai wannan wani abu ne wanda ya kamata mutum ma ka ba shi girma, tunda ba kowa zai iya yin shi ba. Mai duk banza da yake mun gani bayan muna ra'ayi har muka zo yanzu gashi har ma kun gani girma fara zakkuwa tunda shekaru sun fara ja. Yanzu an fara kai wajen 26 ans sama da haka nan, ka gani kenan shekaru sun fara tahiya. Kun ga nan ma kaɗan nan da ɗan lokaci ƙalilan muna bari tunda ta yara ta. In girma shigo sai a hankura. Don kuma soya, ai muna addu'a Allah ya tsare mu kuma Allah ya sa mu ƙare lahiya. Bon, bana vraiment bana gaskiya ne na yi niyya, ban yi niyyar in zo kokowa ba. Gaskiya ne wannan, ban yi niyyar in zo ba, mais daga baya mutane kuma masoya sun dai nuna cewa gaskiya su ba su jin daɗi in ba su gani ba. Na ce to babu laifi za a yi don su, kuma dai gashi an zo kuma a yi, kuma ana dai bisa ƙarewa. Kuma dai shi abu duk abin da za ka yi ba ka cewa dole sai ka yi abun, sai ka kai ga abin da kaka so. Abin da Allah ga son ka yi shine ka kai. Don l'année prochaine ça sera à Tahoua. Donc duk wani ɗan kokowa ya shirya ya kama jiki fa. On est là kuma za mu shirya hilin nan, za mu gyara shi. Duk wanda ya tafi ya san menene ya tafi. Wannan shi c'est clair, l'année prochaine on est là.